Ku zo ku kalli yadda wasu Christian suka zagaye musulmai suna yin sallah yayin gabatar da zanga-zangar nan a yau 1 ga watan Agusta. Wallahi tun da aka fara wannan zanga-zanga babu abin da ya burge ni irin wannan abin da na gani. Kamar da yadda rahoto ya zo, an ce waɗannan na tsakiyar musulmai ne suke gabatar da sallah, suke roƙon Allah Subhanahu wata'ala abubuwan da suka dace kuma suka maci Najeriya. Kazalika kuma waɗanda suka zagaye su an ce Christian ne da daman su, inda suka yi musu covering kuma suke ba su kariya yayin gabatar da wannan sallar. Wallahi seriously, this matter, it is really touch my heart. Kun ga babu magana bambancin addini, kabila ko kuma daga wani guri kake ka zo kake zaune. Wannan yana nuni fa da cewa fa an arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya da dai sauran wasu yankuna. Lallai idan aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, za a iya samun ci gaba a Najeriya fiye da inda ba a tunani. Dole nake roƙon 'yan Najeriya da a haɗa a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, babu abin da zai iya wargaje ku lokaci guda. Kazalika kuma a zauna lafiya, ba don kuma zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. I'm also proud of you, dear citizens of Nigeria. Sannan da wannan kuma nake fatan cewar ku yi zanga-zanga lafiya lau, kada ku sake ku barnatar da kayan wasu ko kuma makamancin haka. Ubangiji Allah kawo mana ci gaba a ƙasa baki ɗaya.
Subscribe my YouTube